Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnonin jihohin Arewa maso gabas a Najeriya sun kammala taron su wanda ya mayar da hankali dangane da matsalar tsaro, tattalin arziki da kuma batutuwa masu alaƙa da ci gaban yankin. Lura da tsanantar hare-haren da kan yi sanadiyar mutuwar mutane a 'yan kwanakin nan, gwamnonin sun buƙaci hukumomin tsaro da shugabannin al'umma su ƙara azama wajen tunkarar matsalar. Gadin rahoton wakilinmu Bilyamin Yusuf.
Dukkanin gwamnonin shiyar sun amince su ƙarfafa noma da kiwo da kuma samar da ayyukan yi ga matasa da yaƙar talauci game da buɗe ƙofofi ga masu zuba hannun jari. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya shine gwamnan jihar Gombe wadda ya fassara sanarwar bayan taro.
A matsayinmu na gwamnoni na wannan yanki, mu daɗa sa himma wajen sa kuɗaɗe da kuma bukatun mutane ta fannin aikin noma da kuma nemo tsaro na abinci da gyara muhalli da kuma ƙoƙarin sama wa yaranmu matasa kuma koya musu sana'a, waɗanda muna ga in aka yi da kyau zai kawo mana sauƙi.
Sarakunan gargajiya da suka halarci taron sun ce suna da gudunmawar da za su bayawa wajen tabbatar da nasarar ƙudurin gwamnati na tabbatar da tsaro. Alhaji Muhammad Abali Ibn Idrisa shine sarkin fika, shugaban majalisar sarakunan jihar Yobe.
Muna da role da taimakon da za mu yi wajen especially tackling wannan su Boko Haram da kidnappers da so wani abu. Da shike muna da mutane a ƙasa, ga hakimai zuwa bulama da sauransu, muna samun intelligence da za mu iya sharing gwamnoni da authorities da security agencies.
Alhaji Muhammadu Gadaka shine shugaban jam'iyyar APC na jihar Yobe, ya ce haɗin kan da gwamnonin ke yi zai haifar da alheri.
Muna da namu matsaloli a North East, kuma gwamnonin nan suka haɗu, insha Allah kullum muna samun sauƙi a wajen tattaunawa da ake fitowa da shi, kuma wanda yake reflecting har a ƙasa. In Allah yadda ni na sani gaba kaɗan mutane za su fahimci cewa haɗin kai kullum ba abin da ya fi.
Al'umma na fata gwamnonin jihohin za su aiwatar da shawararin da aka tsayar a wajen taron domin samar da mafita ga yankin. Bilyaminu Yusuf Damaturu, RFI Hausa.
Ta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta a Najeriya, ICPC, ta bayyana cewa an karkatar da kashi 71 cikin naira biliyan 100 da gwamnati ta ware domin baiwa ɗaliban ƙasar bashin neman ilimi a jami'o'i. Hukumar ta gano badakalar ce bayan wani zuzzurfan bincike da ta gudanar a game da yadda shirin ke tafiya. Ko ya ɗaliban ƙasar ke kallon wannan matsala? Kuma Umar Hamisu Ƙofar na Isa, tsohon shugaban ƙungiyar ɗaliban Jami'ar Bayero da ke jihar Kano a Najeriya, yana mai cewa.
Babu shakka muna cikin wanda muka yi bincike. Na je har ofishin Nelfund da ke Abuja domin ganin ya za a yi ɗaliban Jami'ar Bayero samu wannan bashin nasu. A cikin binciken da muka yi da kuma nazarin da muka yi shine ana riƙe abin da ake kiran shi upkeep, wato kuɗaɗen da ake bayarwa na duk wata-wata, sannan kuma ana yin wani abu a cikin kuɗin da ake biya na registration. Ya kamata a ce gwamnati ta shi fito da wannan tsari, ta yi tsarin da na farko za a yaƙi rashawa da cin hanci, ai abin a buɗe. Amma yadda aka kudindine tsarin batun kuma wata zai ƙare ba ba ɗaliban na kuɗin su ba. Ko shakka babu almundahana da ICPC take zargin akwai ta a ciki, ko mun tabbata akwai wannan almundahanar. Don haka muna ba wa gwamnati shawara cewa idan za a ci gaba da wannan tsarin, lallai a buɗa shi, a fitar da abin a ƙarara yadda kowa zai ga yadda ake abin da ake yi, zai zama cewa kuma an shigar da hukumomin da su dinga sa ido.
To kalaman Comrade Hamisu Ƙofar na Isa. Ƙungiyar kwadago ta NLC a Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar ta ƙara yawan shekarun ritayar ma'aikata zuwa aƙalla 65 na haihuwa ko kuma shekaru 40 a bakin aiki, da nufin baiwa ma'aikatan damar bayar da cikakkiyar gudunmawar ci gaba da gina ƙasa. Wasu ƙungiyoyin fararen hula a jihar Agadas ta arewacin jamhuriyar Nijar sun maka katafaren kamfanin haƙar ma'adanai Communication Orano mallakin Faransa gaban kotu kan zarginsa da ƙin biyan tsaffin ma'aikatansa haƙoƙinsu yayin rabuwa da su. A cewar ƙungiyoyin, suna buƙatar adalci kan yadda kamfanin ya gurɓata musu muhalli, sai kuma uwa uba ƙin biyan ma'aikatan adadin kuɗin da ya kamata a ba su bayan sallamarsu daga aiki. Jam'iyyun siyasa a Mali sun shiga rudani da fargaba kan yiwuwar rushewarsu da suke ganin gwamnatin mulkin sojin ƙasar na shirin aiwatarwa, duk da adawa da hakan da galibin 'yan ƙasar ke nunawa. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani. Rahotanni daga Burkina Faso sun tabbatar da sace guda cikin 'yan uwan Sarki Mazus Mago na Aba, wato Abdulaziz Kongo, da bayanai ke cewa an yi garkuwa da shi tun a ranar Laraba da ta gabata.
Kuma akwai tabbacin jami'an tsaron ƙasar ne suka yi awon gaba da shi, sai dai har yanzu babu cikakken bayani kan inda yake. A cewar rahotannin, jami'an tsaron sun kame Abdulaziz Kongo ne lokacin da yake tsaka da cinikayya a wani shagon kaya da ke tsakar birnin Wagadugu, inda suka fara kai shi gidansa gabanin ta tsakiyar shi zuwa wani wuri da har yanzu babu masaniyar inda yake. To yanzu kuma ga rahoton Shamsiya Haruna.
A ranar Laraba ne gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta sanar da soke yarjejeniyar da aka cimma game da ayyukan jam'iyyun siyasa, lamarin da masana harkokin shari'a suka ce ka iya zama wani mataki na rushe su gaba ɗaya. Matakin na zuwa ne bayan wani taron tuntuɓa na ƙasa da gwamnatin mulkin soji ta shirya a birnin Bamako, wanda ya ba da shawarar rusa jam'iyyu da kuma samar da tsauraran dokoki game da kafa sabbin jam'iyyun siyasa. Tattaunawar, wacce ta samu halartar magoya bayan gwamnati amma akasarin jam'iyyun siyasa suka ƙaurace mata, ta kuma bayar da shawarar naɗa shugaban mulkin soja Janar Assimi Goita a matsayin shugaban ƙasa na tsawon shekaru 5 ba tare da an gudanar da zaɓe ba. Tun bayan juyin mulkin da aka yi har sau biyu wanda ya kawo sojoji kan karagar mulki a 2020 da 2021, jam'iyyun siyasa ke fuskantar barazana da kuma matsin lamba da sunan haɗa kai domin yaƙar 'yan ta'adda. Sai dai a 'yan makonnin da suka gabata kusan jam'iyyun siyasa 100 ne suka haɗe kansu wuri guda da sunan ƙawance domin tunkarar abin da suke ganin shirin gwamnatin mulkin soji na rusa su baki ɗaya.
Ta gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta fara wani yunkurin cire rigar kariya ga tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila da ke dawowa daga gudun hijirar raɗin kai da ya fara a shekarar 2023 bayan sauka daga mulki a 2018, bisa tuhumarsa da cin amanar ƙasa game da alaƙarsa da 'yan tawayen M23 da ke ci gaba da mamaya a yankin gabashin ƙasar mai albarkatun ƙarƙashin ƙasa, kuda yake an kula yarjejeniyar da su a makon nan. Wasu bayanai daga Sudan sun ce RSF ta kai hare-hare da makamai masu linzami kan fadar shugaban ƙasa a birnin Khartoum a jiya Alhamis, makamancin harin na biyu cikin makon nan kaɗai, kuda yake babu bayanan rasa rai ko kuma wata mummunar illa. A watannin baya-bayan nan ne sojin na Sudan suka iya nasarar ƙwace iko da fadar shugaban ƙasar wadda ke hannun mayaƙan na RSF tun bayan faro yaƙin shekaru 2 da suka gabata. Dubban ɗaruruwan 'yan Tunisia ne suka gudanar da wani gangami a jiya Alhamis don gudanar da bikin ranar ma'aikata da kuma nuna burinsu ga shugaban ƙasa Kais Sa'id. Mutane sama da 100 sun mutu a cikin kwanaki 2 da aka kwashe ana gwabza rikicin addini a Siriya, kamar yadda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Syria Observatory, wadda ke sa ido akan yaƙin da ake yi a ƙasar, ta bayyana. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
Ƙungiyar da ke zaune a Birtaniya, wadda ta dogara akan majiyoyi daga Siriya wajen samun bayanai, ta ce adadin mutanen da suka mutu a rikicin yankunan Jarmana da Sanaya na Damascus, babban birnin ƙasar, sun haɗa da jami'an tsaro 30 da mayaƙan musulmi masu bin aƙidar Druze 15. A kudancin lardin Suweda an kashe mayaƙan Druze 27, kuma 23 daga cikinsu ta hanyar kwantan bauna aka halaka su akan hanyar Suweda zuwa Damascus a wannan Laraba, kuma ana ganin za a samu ƙarin waɗanda lamarin ya ritsa da su. Masu aikin ceto sun ce rikicin kwanaki biyun ya ɓarke ne sakamakon wata murya da aka naɗa wadda ke yin ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda ta kara da shafukan sada zumunta, muryar da jagororin ƙungiyar suka ce ƙirƙirar ta aka yi. A wannan Alhamis, jagoran mabiya mazhabar Durus a Siriya, Sheikh Hikmat Alhijri, ya yi tir da abin da ya kira gangamin kare dangi da ake yi akan al'ummarsa. A wata sanarwa, ya buƙaci dakarun ƙasa da ƙasa su shiga lamarin ba tare da ɓata lokaci ba domin daƙile ci gaba da aikata manyan laifuka.
To ma'aikatar harkokin wajen Oman ta sanar da ɗage tattaunawar wakilcin Iran da na Amurka da aka tsara shiga zagaye na huɗu a wannan makon, a ci gaba da ganawar ɓangarorin biyu don samar da maslaha da nufin farfaɗo da yarjejeniyar nukiliyar Tehran da Donald Trump ya fice tun a wa'adin sa. Ga kuma Hawa ta sake dawowa, barka da shigowa.
To Azima, barka da aiki. Za mu dora a jita-jitar na wasanni domin kin san masu sauraro na san za su so su ji yadda ake ciki. To akwai yiwuwar Arsenal da Paris Saint-Germain su fafata a zawarcin ɗan wasan Roma mai shekaru 25, wanda shine mai tsaron baya na ƙungiyar ɗan ƙasar Ivory Coast Evan Ndicka, wanda kuɗinsa ya kai euro miliyan 25 zuwa 34. To Bayer Leverkusen na ƙoƙarin toshe damar siyan ɗan wasan tsakiya na Jamus Florian Wirtz da Bayern Munich ke ƙoƙarin yi, yayin da Manchester City da Real Madrid su ma ke zawarcin ɗan wasan mai shekaru 21.
To akwai dai manyan ƙungiyoyi akan shi.
Wannan haka yake. To wasu jita-jita na nuna cewa ita kuma Chelsea ba ta da sha'awar ci gaba da riƙe ɗan wasanta na tsakiya mafi tsada Enzo Fernandez mai shekaru 24, wanda kin san Real Madrid ta daɗe tana neman sa. To Aston Villa na nuna sha'awar sayan dan wasan tsakiya na Kevin De Bruyne, ɗan ƙasar Belgium. Gaskiya ne, mai shekaru 33, wanda zai bar Manchester City a ƙarshen kaka. To jita-jitar kuma na cewar ita kuma Real Madrid na shirin maye gurbin mai tsaron ragar ta Andriy Lunin mai shekaru 26 na Ukraine, wanda zai bar ƙungiyar a wannan kaka, da ɗan wasan Chelsea mai shekaru 30 Kepa Arrizabalaga na Spaniya, wanda yanzu haka yake takawa Bournemouth ne idan na faɗa daidai, yawa, wanda yake taka mata leda a matsayin aro. To alamu na nuna yiwuwar ƙungiyoyin Ingila biyu, Manchester United da Tottenham, za su iya karawa a zagaye na biyu na gasar Europa.
A wasan ƙarshe dai kenan.
Yawa, a wasan ƙarshe na Europa. Kin san a wasan da suka buga a daren jiya na zagayen farko, United ta doke Athletic Bilbao da ci 3-0.
Cewa ta yi rawar gani lura da koma bayan da take fuskanta, duk da yake dai tana ɗan yin abin kirki a ita gasar ta Europa.
Wannan haka yake. To ita kuma Tottenham ta zuba kwallaye uku a ragar Glimt, inda Glimt ta tsira da ƙwallo guda kawai. To Manchester United tana a matsayi kin san na 14 a teburin Premier Ingila, yayin da Tottenham ke a matsayi na 16, wanda akan ke nuna cewa idan har ba su samu damar lashe kofin gasar ta Europa ba, to fa ba za su tsinci kansu a gasar ta bana ba.
Haka, ba za su haska a Europa ba, haka zalika ba za su haska a gasar zakarun Turai ba, ko da yake za su ci gaba da haskawa a Premier ta cikin gida.
Gida, haka ne. To a gasar Premier Ingila a yau za a barje gumi ne tsakanin Manchester City da Wolverhampton. Sai gasar in La Ligar Spaniya, inda za a kara tsakanin Rayo Vallecano da Getafe. To ita kuma Italian Serie A za a buga wasa ne tsakanin Torino da Venezia. Sai kuma French Ligue A da za a fafata tsakanin Nice da kuma Reims.
Haka.
To idan da sauran lokaci, Azima, bari mun sake komawa kan wannan jita-jita, inda Newcastle ce ke nuna sha'awar sayan dan wasan Brentford kuma ɗan wasan gaba na Kamaru, Bryan Mbeumo. Kin san dai wannan sunan nashi yana da matuƙar wahala, yana da shekaru 25. To sai dai alamu na nuna cewa farashin da ƙungiyar ta sanya na euro miliyan 60 ka iya wato yi wa ita Brentford ɗin shinge wajen shiga tattaunawar.
Farashin halaya mata tsada.